إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, karatunmu na yau shine shawarar ɗan tatsine. Shawara ce da wani ɗan tatsine wanda ake cewa Alkashinawi yake bayarwa ga ɗariƙun sufaye. Shi wannan Alkashinawi ɗan tatsine ne, bai imani da manzancin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cewa aikakke ne daga Allah da saƙo na Alƙur'ani da sunna ga zuwa ga mutane ba. Bari imaninsa ga manzan salama shine kawai ya zo da Alƙur'ani, amma bai imani da Annabi salama da kuma dukkan abin da manzan salama din ya zo da shi ba. Ya zaɓi wani abu ya yi imani da shi, ya kuma zaɓi wani ya ƙaryata Annabi salama a cikinsa. To wannan ɗan tatsi ne, ‘yan uwa musulmi, sai yake ba da shawara ga ɗariƙu na sufaye. Shawara ce yake ganin cewa ya ba su da yake ganin za ta amfani ɗariƙun sufaye. To abin da za mu yi tsokaci a kansa kenan, ‘yan uwa musulmi. Wannan shawara ta wannan ɗan tatsi ne ga ɗariƙun sufaye tana nuni zuwa ga wasu abubuwa masu muhimmancin gaske guda biyu zuwa guda uku, waɗanda dole ne duk mai sauraro ya lura da waɗannan ababe. A ce ɗan tatsi ne da bai imani da mai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo da shi na hadisi ba, amma wai shi ne zai ba da shawara ga sufaye, ya dinga kira yana jan su a jika, yana cewa iyayensu sufaye, yana ba su shawara. Wannan yana ɗauke da raini, yana ɗauke da raini ga ku sufaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana ɗauke da ainihin wato wautarwa ga abin da kuke kai ku sufaye. Idan har ɗan tatsi ne yana tsammanin shi zai ba ku shawarar me ya kamata ku yi a addinin ku, a matsayinsa na wanda ya yi inkarin maganganu na ma'aiki, ya yi inkarin ayyuka na ma'aiki, ya yi inkarin umarni ko umarni umarni da Annabi sallama ya bayar a rayuwarsa ga sahabbai da al'umma baki ɗaya, wanda ya yi inkarin hane-hane da Annabi sallama ya yi a rayuwarsa ga baki ɗaya, to lalle wannan mutum ya ce zai baka shawara a addininka akwai rainin hankali. To amma dan abin ya fito wa su sufayen baro-baro, kun san su sufayen mutanen su ne sosai, wato suna da ragon azanci. Dan abin ya fito musu baro-baro su gane me muke nufi da cewa akwai rainin hankali cikin wai dan tatsi ne ya ce zai ba su shawara, shi yasa za mu danna bidiyonsa kowa ya ji, sannan kuma mu yi martani ga ita wannan magana ta shi wannan dan kalakatu. Yan uwa musulmi, wato abin da muka daɗe muna faɗa kafin mu tafi ga sautin nasu, abin da muka daɗe muna faɗa cewa 'yan kalakato sun zama wani abun wasa a hannun duk wani ɓatacce. Duk wani ɓatacce yana ɗaukar 'yan kalakato, yana ɗaukar sufaye ne a matsayin wani abun wasa, abun wato wata lu'uba. Suna mayar da sufaye wata lu'uba, iri da Zakzaki ya zo da da'awarsa ta shi'anci, babu da waɗanda ya yi amfani ya isar da da'awarsa ta sufanci, ta shi'anci, ya yada ta cikin al'umma, yan uwa musulmi, face waɗanda suke 'yan ɗariƙu. Da 'yan ɗariƙu ya yi amfani, da 'yan ɗariƙu ya yi amfani ya ainihin wato kai inda ya kai. Domin a lokacin da ya zo da da'awarsa, babu inda zai iya zuwa ya tura ta ta shiga. Babu waɗanda yake ganin cewa suna da shashanci da rashin addini, ko kuma addininsa sai ya yi kama da nasu, babu inda yake ganin zai je ya tallata wannan abu nasa ya shiga idan ba gurin su 'yan ɗariƙun sufaye ba. Saboda haka sai ya zaɓi ɗariƙar sufaye, sai suka zaɓi, sai Zakzaki ya zaɓi ɗariƙar sufaye, ya bi ta kanta, ya taka kafaɗarta, ya isar da abin da yake so ya isar.
Wannan tafarki, duk wani batacce in ya zo yin nasa batan ko ya zo tallata nasa batan a gaba a Najeriya, yakan yi amfani da wannan salo, yakan yi amfani da wannan salo, yakan yi amfani da wannan salo na biyu na taka wuyan 'yan sufaye zuwa ya isar da abin da yake so ya isar na barna, zuwa ya isar da saƙonsa. Sannan daga baya sai kuma ya fito a mutum, wato sai ya fito a haƙiƙaninsa. Amma da farko idan ya zo musu, sai ya fake da su sufaye. To dalilan fakewa da sufaye na yawa musulmi yana cin abu mafi mamakin da duk wani wanda yake da tunani zai yi. Wai me yasa sai da sufaye duk wani mai son ya yada barna yake fakewa? Yanzu ƙungiyar Izala daga kafata, menene dalilin da yasa wa'annan mutanen ba sa iya fakewa su yada wa'annan barnannukan nasu? Ba wai ina wanke ƙungiyar Izala ba ne, duka ƙyale ba wannan muke magana ba. Magana da nake, me yasa suka zaɓi sufai akan kowa? Me yasa suka zaɓi sufanci akan kowa? Wala yan wa musulmi, amsan nan a fili take. Abu ne na kafirci aka ɗauko dakkonsa, abu ne na shirka aka ɗauko dakkonsa. Babu inda wannan abu na shirka zai yaɗu ya kuma samu karɓuwa idan ba gurin da ita shirka take da gindin zama ba. Wato idan zuciya ta yadda da kafirci guda ɗaya, idan zuciya ta yadda da wani kafirci guda ɗaya, to wannan yadda tata da kafirci guda ɗaya yana lazimta mata yadda daga baki ɗaya duk wani yadda da duk wani kafirci da za a zo a tallata mata shi. Duk wani kafirci za a tallata, to ya zama dole ya samu karɓuwa a cikin zuciyar da ta iya karɓar kafirci ƙwalli ɗaya. Shi yasa idan mutum ya samu wani miki a zuciyarsa da tabo, mummunan tabo wanda yake da shirka, ya kuma shiga cikin zuciyarsa, to wallahi zance ya ƙare, dole sai dai ya haƙuri. Amma wallahi duk wani makirci da duk wata shirka da za a iya dasawa sai ta shiga cikin zuciyarsa. Wannan Alkashinawi, yan wa musulmi, cewa yake cewa yana kira ga iyayensu, yake cewa ina kira ga iyayenmu 'yan Tijjaniya, iyayenmu 'yan ɗariƙa, in ji shi ba. Ya ce ina kira ga iyayenmu 'yan ɗariƙa, kada su yadda a dinga amfani da su akan 'yan uwansu. Ice wancan karan kun ga dai wasu 'yan Tijjaniya sun je sun ba da kansu, an je an haɗu an durƙusar da ɗan uwanku, yana nufin Abdul Jabbar. Ma'ana wasu 'yan Tijjaniya ko wasu 'yan ɗariƙa Ƙadiriya ko wasu sufaye a dunkule sun ba da kai bori ya hau a game da Abdul Jabbar Nasir Kabara. Yana so ya tuna wa sufaye cewa ku kuka ba da taimako, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku wajen aka cimma abin da aka cimma na buri game da Abdul Jabbar Nasir Kabara. Saboda haka a hirɗinku kada ku ƙara yadda a ƙara amfani da ku wajen cimma wani buri game da ɗan uwanku. Bayan su kuma, yana nufin masu dangantuwa zuwa ga sunna wa'inda ba sufaye ba, ice bayan su kuma idan nasu yayi za su taru su kare shi. Sai ice ga wani can, wancan kafin ya mutu, yana nufin Dr. Idris, yayi suka je suka bashi kariya, suka ce abin da ya daidai ne. Yanzu ma kuma ga wani nan, yana nufin Malam Lawan Triumph, don haka kada ku yadda. Ma'ana ku sufaye ku daina yadda dan an ci zarafin ma'aiki alaihi salatu wassalam. In dai dan cikin ku ne yayi, to ku daina yadda ana wulaƙanta muku naku, ku daina yadda. Abdul Jabbar da ya ci zarafin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta hanyar jingina maganganun ɓatanci zuwa gare shi, amma ya fake cewa a littafi ya gani. Ya zagi ma'aiki amma ya fake cewa wai shi korewa yake yi, a littafi ya gani. Allah subhanahu ta'ala ya nuna wa Abdul Jabbar ƙarshensa, ya nuna masa fushinsa. Allah ya nuna fushinsa ga Abdul Jabbar Nasir Kabara. Allah ya nuna fushi da kishinsa ga ma'aikinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah ya kaskantar da Abdul Jabbar, ya wulakantar da Abdul Jabbar a idan duniya. To wannan abin shine abin da wannan la'anannen ɗan tatsine yake ishara zuwa gare shi, cewa kada fa ku yadda an haɗa ƙarfi da ƙarfe har da ku akan ɗan uwanku Abdul Jabbar, to kada ku yadda a maimaita. Domin wai su waɗanda kuke haɗa ƙarfi da ƙarfe da su akan Aka kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe da suka Abdul Jabbar da nasu yayi sun kare shi, shine Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. To wannan magana, yan wa musulmi, ta samo asali daga yadda shi ɗan Tatsine ya fahimci 'yan ɗariƙa. Ta samo asali daga yadda shi ɗan wannan ɗan Tatsine ya fahimci 'yan ɗariƙa. Iya fahimtarsa daga 'yan ɗariƙa shine ba mutane ne da suke son manzan Allah sallama da gaske ba. Ya ɗauka yadda bai yadda da ma'aiki ba shi ɗan Tatsi ne, to haka su ma 'yan ɗariƙu ba su yadda da shi ba. A nan ya kamata 'yan ɗariƙu ku fahimta, ku ce wai kai me ka fahimta game da mu? Yanzu dama muna da wani na namu ba ma'aiki ba alaihi salatu wassalam, ba shi muke bi ba. Yaushe mutum zai taɓa Annabi sallallahu ta'ala sallam sannan ka ba mu shawarar wai kada mu ba da haɗin kai tun da namu ne? Namu ne wani irin namu? Ɗan Tatsine ya fito a fili ya nuna cewa imanin sufaye da birarin da suke game da Annabi sallama wani birari ne ƙasir, tauyayye, gajiyayye da bai kai ya kawo ba, wanda da za su daure su riƙe ƙungiyancinsu da ya mafi musu. Yana zuga su cewa kada ku yadda a ƙara kai naku ƙasa bayan wai su nasu ba a kai shi ƙasa. To anan dan Allah, yan wajaba, yan wa musulmi, menene haɗi tsakanin maganganun Abdul Jabbar na jingina zagi ga ma'aiki alaihi salatu wassalam da maganganun da ahlus sunna suke yi a dunkule? Idan ka ɗauki abin da ya faru na ƙarshe na Malam Lawan Triumph, Malam Lawan Triumph maganar da ya faɗa a littafi take. Malam Lawan Triumph maganar da ya faɗa babu kuskure ko ɗai a ciki, daidai ne mi'a fil mi'a. Amma in kana so ka tabbatar shi ne, shi ma ka ce mai ka bashi minti 10 ya buɗo maka. Kaga kenan in zai buɗo ba irin da Abdul Jabbar ba da aka bashi minti 10 sau 10 ya kasa buɗo gurin. Amma da ke ɗan Tatsi ne ya raina sufaye, kuma bai yadda da son ku ga ma'aiki ba, bai yadda ga kishin da kishin ku ga shari'a ba, sai ya ba ku irin wannan gurguwar shawara da take nuna shi kiyayyarsa da ma'aiki da rashin kulawarsa ga janibinsa alaihi salatu wassalam, ya kuma ba da shawara take nuna yadda irin yadda ya raina ku. Abu ne a fili, babu wani ɓoye-ɓoye, yan wa musulmi, cewa duk wanda ya zo ya ce ka ce kaza, duk wanda ya zo ya ce ka ce kaza, ya kamata ya tabbatar maka cewa kai ɗin ne ka ce, ba cewa aka ce a ilimi kai kuma kai imani da abin da aka rubuta a ilimi ba ka faɗa ba. Saboda haka sufaye, dole mu ƙara nuna muku cewa ba fa mu ba, har 'yan Tatsi ne ba su yadda da imaninku ba, ba su yadda da abin da kuke faɗi na san ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, har 'yan Tatsi ne. Domin ga wannan ɗan Tatsinan misali ne, bayan fa shi wancan babban gaɓotarin, bayan shi wancan babban gaɓotarin Yaya Masussuka, kullum ba shi da buri in banda ya tattaro sufaye ya zuba a aljihunsa, ya zuba a babban rigarsa, ya yi amfani da su, ya taka kafaɗar su, ya hau ya yaɗa mugunyar aƙidarsa ta kafirci, irin yadda Zakzaki ya musu, irin yadda Zakzaki ya yi, irin yadda Zakzaki ya yi, ya makale da maulidi, tunda su sufaye mahaukata ne. Su sufaye in dai za ka yi maulidi to shi kenan ba ku da saɓani ko ɗaya a duniyan nan. A yanzu abin da zai ba ku mamaki, har yau maganar da ake game da 'yan Tatsi ne da kasancewar ba su yarda da maganar da ta fito daga bakin ma'aiki ba. Idan Annabi sallama ya gaya sai na Abakar wata magana, to ba su yarda wannan magana shari'a ce har gare mu mu ɗauke ta mai aiki ba. Gurin ɗan Tatsi ne bai yarda da wannan ba. Ɗan Tatsi ne, in kuma ka yarda ka gaya mana, akwai maganganu da suka gudana tsakanin ma'aiki da abokanansa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Uthman, Ali. Akwai maganganu na ma'aiki da suka gudana shi da matansa, shi da mutanen gari, ya hana su kaza, ya umarce su kaza, su kuskure ya gyara. Waɗannan maganganun ka yadda cewa addini ne? Ka yadda cewa suna da alfarma na makaranta mai aiki da su, ɗan Tatsi ne?
Maganganun da suka fito daga tsarkakakken bakin ma'aiki alaihi salatu wassalam, maganganu, magana irin yadda Masussuka kake magana, kake hanawa a gidanka, kace da yaro bari, kace da wancan yayi, irin yadda Masussuka yake wannan bayanin nasa in ya zauna a kujera, shi ma ma'aiki ba kurma bane, yana magana. Maganganun da nasa da naka me bambanci? Mu sai muka ce nasa addini ne, suna ina? A nuna mana, za mu bi su. Ka yadda da wannan aƙidar? Ka yadda da wannan karatun cewa idan Annabi sallama ya yi magana, magana tana ɗauke da abu guda biyu? Abu na farko, magana tana ɗauke da albarka, magana tana ɗauke da albarka, magana tana ɗauke da shari'a da addini. Ka yadda da wannan magana ko baka yadda ba? Idan ka yadda cewa Annabi da ya zo duniya ba iya Qur'ani ya dinga karantawa, in ya shiga kasuwa zai sayayya ya karanta Qur'ani, in ya je yana zai auri wata cikin matansa sai ya karanta Qur'ani, duk abin Qur'ani. In ka yadda bayan wannan yayi magana, to wannan maganar ɗan tatsi ne, ita muka ce addini ce, a ɗauko a addini da ita. Annabi ya isa ko bai isa ba? Yanzu dan Allah, sufaye masu ƙaryar son ma'aiki alaihi salatu wassalam, yanzu dan Allah, idan wannan karatun bai fito fili gare ku ba, me ya rage muku in ba da kuma ku zama tsinannin yan tatsi ne ba? Me ya rage wa sufaye in har wannan maganar, wannan karatun da na yi yanzu ɗin nan, gwari-gwari gwari-gwari cewa ma'aiki yana magana ba kurma ba ne, gaba ɗayan maganganunsa kuma muna so, gaba ɗayan maganganunsa muna son sa a kawo su addini ne, suna cikin musulunci. Bayan karanta Ƙur'ani akwai maganganu da yake yi. Ya shiga kasuwa, ya ga wani yana siya da kayan awo hatsi, Annabi ya tsoma hannunsa a ƙasa, ya ɗago igarwa a ƙasa, ice menene wannan? Ice man ghashana falaysa minna, wanda duk ya mana algus baya tare da mu. To wannan magana ta ma'aiki ce alaihi salatu wassalam. Ka yadda algus haramun ne? Ka yadda ma'aiki yana shiga irin wannan tafiyar da zai shiga kasuwa ya magana? Ka yadda duk addini ne? Yanzu mu mun gano algus addini ne da wannan ayar. Wato abin da zai ba ku mamaki da waɗannan 'yan tatsina, idan suna magana, bayan ƙiyayyar ma'aiki babu abin da yake iya fitowa daga bakinsu, daga numfashinsu. Na rantse muku da Allah, zallan ƙiyayya ce da gaba, zallan ƙiyayya ce da gaba ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Idan ba haka ba, yan wa musulmi, lokacin da kake iya zama a kujera ka kai wa al'umma bayani, ka ce ga abin da ake nufi, ka ce ga yadda ake nufi, ja aya, ka ja hadisi, ka yi bayani, ka ce da mutane duk ga abin da suke. To shi ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya zo bai wa al'umma bayanin me ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wa al'umma bayanin me ake nufi ba, ko gaba ɗaya ba sa buƙatar wani ƙarin bayanin sa, ba sa buƙatar su tambaye shi. Yanzu yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da shan giya da caca. Suwaye suka yi tambayar? Yadda Allah ya ce suna tambayar ka, haka ɗin ne suna tambayar? To kenan akwai tattaunawa tsakanin Annabi sallama da sahabban shi. Kenan akwai tattaunawa, akwai su zauna su tambayi ma'aiki ya musu bayani. Kenan yana kasancewa, yana faruwa. To idan yana faruwa, wannan shine abin da muka ce sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, a ɗauko ta ita ma addini ce, a aiki da ita. Mu koma da baya, aƙidar 'yan tatsinan nan ta ƙaryata hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da aƙidar da su makari suke yaɗawa na nuna cewa idan hadisi ya ci karo ko hadisi ya ƙunshi taɓa alfarmar ma'aiki a zubar da shi, wannan ita ce abar da yanzu su Masussuka suke so su dawo kanta. Abin da nake nufi, Yahya Masussuka da ya ji sussuka ta yi sussuka, ya ji yana sussukuwa, ba wai so yake ya bar filin ba, asali yana filin, amma wata salon yaudara ce, wata yaudara ce ya buɗe ta sabuwa. Sai ya ce ai mu in ka ji mun karyata hadisai, ai hadisan da muke karyatawa Su ne hadisan da suka ƙunshi cin mutuncin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ko cewa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam suna wuta. Saboda haka irin waɗannan hadisan su ne waɗanda muke cewa ba mu yadda da su ba. To shikenan, irin waɗannan hadisan kake cewa baka yadda da su ba, wace ka'ida ka aje kenan ka karɓe su ko ka aje su? Ka'ida shine kawai cin mutuncin ma'aiki. To ya za mu gane wannan hadisin ya taɓa alfarmar ma'aiki ko bai taɓa ba? Ya za mu gane? Ya za mu gane? Wannan yana daga cikin abin da su har yanzu suka kasa ganewa. Abdul Jabbar yana daga cikin abin da ya aka kai shi bango da shi, shine idan ka ce wannan hadisin ya taɓa alfarmar ma'aiki, to ta yaya, meye ma'aunin gane cewa wannan hadisin yana kunshe da taɓa alfarmar ma'aiki? Ku gane yan uwa, bayan kudurcewa mu cewa ƙarya ne, babu, ba zai taɓa yiwuwa ba, amma dole muna buƙatar mu tattauna da mutanen. Muna kudurta cewa me? Muna kudurta cewa ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa a samu hadisi ingantacce wai da yake kuma da wani abu da yake bincinar alfarmar ma'aiki. Wannan ya zama mahauka, ba zai yiwu ba. Saboda me aka ce maka hadisi ne? Maganganu ne fa da ayyuka na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ta ya abu zai fito daga ma'aiki kuma ya zama yana taɓa ma'aiki? Kenan ma'aiki shi ya fara taɓa alfarmar kansa, ko kuma ma'aiki bai san alfarmar kansa ba, ko kuma Allah da imai wahayin sunnar, tunda sunna ma wahayi ce, shine ya taɓa alfarmar ma'aiki? Kaga wannan mai lafiyayyen hankalin da Allah ta'ala ya fahimtar da shi ya san cewa wannan ƙarya ne, babu a duniyar da wannan zai yiwu, babu a duniyar da wannan abu zai yiwu. Saboda haka babu wani hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalam da za a iya kawo maka wai wanda za a ce da kai wai ya ƙunshi tawaya ga ma'aiki. To amma min babi at-taslim al-jadali jadali, wato musallama musu dan mu iya cimma wani gaci na tattaunawa, sai mu ce mun ji yanzu hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam, idan har akwai wanda zai iya cin mutuncin ma'aiki, to menene, ta ya za mu gane? A kowa fahimtarsa zai dora? Kowa zai dora ne a gwargwadon fahimtarsa, ko ku akwai wani guri da za mu je mu zube, mu miƙa, mu aje, mu ce wannan gurin a nuna mana mu fahimta? Ma'ana mu koma wajen sai Imamu Malik, ka yadda abinda Malik ya fahimta mu fahimta a hadisin, ko kuma mu riƙe tamu, Maliku ya riƙe nashi, mu koma ga Shafi'i, mu koma ga Abu Hanifa, mu koma ga Ahmad, mu koma ga sahabban ma'aikin kansu, mu koma ga a'imma na baya, mu koma ga Sunawawi a sharhin Sahih Muslim, mu koma ga Ibn Hajar a sharhin Fathul Bari ga Sahih Bukhari, mu koma ma iya komawa ina za mu je mu lalubo wannan? To wannan gurin, yan uwa musulmi, shine abin da muke da'awa zuwa gare shi, cewa alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Wannan fahimu salafil umma din da muke dabaibaye addinin mu na Qur'ani da sunna da shi, shine abin da yake raba mu tsakanin mu da yan bid'a. Saboda idan ba yanzu ba, samun wani da zai ce wai sunnan ma ƙarya ce, ai ina suke ma? Amma ya ce ya yarda da Qur'ani, ya yarda da sunna, amma ya fassara su da abin da iga dama, ya yi musu fahimtar da iga dama, wannan shine mafi haɗarin abin da 'yan bid'a suke fada a cikinsa. Na saurari wanda ije wajen Lawan Triumph, da ya je wajen Malam Lawan Triumph, sai yake masa cewa wai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Allah ya ce a komar da shi zuwa ga Allah da manzansa. Saboda haka za su tattauna da Qur'ani da hadisi, babu ruwansu da maganganun magabata. Wai yaron fa ya ce iya nan, banda maganganun malamai, amma kuma magana ɗaya biyu sai ce ni a fahimta ta. Irin dai abin da ya faru a Suleja tsakanin Malam Jamilu Bauchi da kuma wancan bakin bakawarijan dan Boko Haram, wato Muhammad bin Muhammad. Su ma aka ce wai aje maganganun malamai a alkitabu was sunna. To wannan da alkitabu was sunna nan zalla da ku ce ba za ku yi alkitabu was sunna ba, duka ɗaya ne. Domin littafin Allah da sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam ba ta fitowa fili Ga kowanne ɗaiɗaikun mutane a kuma kowanne mabambantan hankali da fahimta da riska. Saboda haka dole sai mun yadda akwai wata fahimta ta magabata da za mu koma mu ɗauko me malamai suka faɗa. Ba zai yi baka karanto min hadisi kawai ka ce wani hadisin wai yana ɗauke da taɓa zarafin ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma in ce maka waye taɓa ga, kuma in koma littattafai sai in ga malamai suna ta yaban hadisin, suna tattara fiƙi, ma'ana ba su fahimci me ka fahimta ba, kuma sai in ban na malamai in dawo kan naka, ko kuma ka ce da ni wai ya kasance. Ba zai yi ba, sai ka gaya min a ina ka samu. Saboda haka maraban ku yan sufaye, ga masoyi nan yana ba ku shawarar cewa duk lokacin da aka taba alfarman ma'aiki, kada ku shiga, kada ku taimaka, in dai wannan ai maganin wannan mai barna, in dai dan ƙungiyar ku ne, dan Tijjaniya ne ko dan Kadiriya ne. Wannan shi ke nuna irin yadda ya raina muku hankali. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana gaba da sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi.